Su kuma Kanawa idan suna jin Hausan Sokotawa, za su ji Sokotawa ba su iya Hausa ba, saboda suna cewa i mina na shika faru. Sokotawa wannan, Sokotawa da Kanawa haka, Zazzagawa su ma da nasu. Ina fata an gane. Ko Fulatancin nan da kuka gani, ni na san Fulatanci kala sun kai 12, guda 12 na san sun kai daban-daban. Kuma zan iya irga muku yanzu yanzu nan, tunda ba karatu bane, zan iya irga muku guda bakwai, kala daban-daban. To haka nan kowane irin abu akwai su. Ko Fulatancin nan da kuke gani, akwai Yakanaje, akwai Sullubawa, akwai Torankawa, akwai Garkawa, akwai Kitaku, akwai Witawa. Kun gane ko? Sannan akwai Kiri, sannan akwai, kaga bakwai na irga na bari bakwai. Kaga duka Fulani ne, amma daban-daban, daban-daban, daban, kuma kowanne da irin language ɗin shi. In yana yi zaka gane akwai wani kalman da zai faɗa a wancan babu irin wancan kalma. Kun gane magana da nake nufi ko? To saboda haka haka ne. To amma faɗa da addini ya fi ƙarfin bawa. Shi yasa ko gwamnati ba ta son faɗan addini. Kun gane ko? Ko gwamnati ba ta son faɗan addini, saboda yana da wahala. Kuma wallahi duk sarkin da ya ɓulla wai zai faɗa da addini, ƙarshen shi yana mummunan makoma ne. Ko muna raye ko ba ma raye, duk wanda yake faɗa da addini mummunan makoma yake yi. Balle mata wanda za a gaya musu Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Amma da a ce malam wane ya ce, malam wane ya ce, don ta burgu da baki ba damuwa. Amma a ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ta faɗi wani mummunan kalma, to wannan ba ta yin makoma mai kyau. Kun gane ko? Ba ta yin makoma mai kyau. Don haka a kiyaye faɗa da addini. Faɗa da addini ya fi ƙarfin bawa. Ku mata ku ji tsoron Allah. Ko mace tana yin wani abu, abu mai sauƙi, shan nono babu suga. Yanzu ta hosi ɓiraɗam ko kottingal ko keccugal ko a hoosi dekkere ma, ka samu madara, ka samu dambunka, ka samu kindirmonka. In ka ga dama ka sha da siga, in ka ga dama ka sha ba siga. Baki dai baki ne, harshe ne zai faɗa maka daɗi, amma in ya sauka ciki duk ɗaya ne. Akwai wanda zaka ga in an gaya musu maganan Allah sai su yi izgili. Za ku ji magana a can gaba. To shine Allah yake magana a nan. Muna magana ne, Allah ya ce, mun je gab daidai aya na 60 zuwa 61 za mu tashi. Ko? Sai aran mai ce me?
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله. إن الله لعفو غفور.
Zalika wa man aqaba bimithli, Allah ya ce wanda aka mishi wato zalunci, ko aka cuce shi, ko aka zalunce shi ta kalma, ko aka zalunce shi ta mummunan wani abu. Ayan Qur'ani ya ce da zai yi haƙuri, wala in sabartum.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به.
To.
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
In an cuce ka, in ta yiɗi a yafa mo, idan kana so ka yafe mishi, wannan shine daidai. Idan aka cuce ka, aka taka kafanka, in ka zo za ka rama, in za ka yafe ya yi kyau. Amma in ka zo za ka rama, kar ka taka kafan kuma ka ja kafanka, ka sake shot da kafan, kaga ka ƙara. Kun gane? Da za ka yi haƙurin, shi kenan. Wanda ya zagi babanka, ya zagi mamanka, da za ka yi haƙuri ka bar shi, shi kenan. Amma ka fito kana tanka-tanka da shi, wannan ba daidai ba ne. Kaga matan aure za ta fito anguwa cikin dandali ko kuma fili ƙofa ta shaɗa mara, ko kuma ta yi ɗaure ƙirji, garin da ake zafi, ta yi ɗaure ƙirji ta fito tana bala'i. Duk wani mutumin da zai zo ba ruwanta. In malami ya gaya mata magana ta ce, "To sai me? Menene kaza kaza?" Ta yi kaza, ta yi bala'i. Shi ma ya iya gidansa, yaushe ya ƙare da gidansa bai iya ba? A to lokaci ai ya gaya miki gaskiya. In za ki aiki da shi, ki aiki. Amma in ka zama shaiɗan zai nuna maka wai in an faɗa maka gaskiya sai ka duba abin da wancan yake yi, ai duka mu masu laifi ne.
Mu ba annabawa ba ne, amma haka Allah ya yi waɗansu su tashi su faɗi magana akan a gyara a tafi tare. In an gyara nan shi ya samu lada ɗaya fa zai samu. In ma ba a gyara ba, oho, shi dai zai samu ladan faɗan da ya yi, ya faɗa maganan Allah. Da haka ke kuma in kin gyara za ki samu lada. Allah ya sa mu gyara ayyukanmu.